A yanzu haka dai an ba wa Dangote shawarar ya je ya samu shugabannin mulkin sojin Nijar domin su daidaita a kan batun siyan man fetur a jamhuriyar Nijar. Ga duk wanda bai san abin da ya faru da Dangote ba, za mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin abin da ya faru da Dangote a Najeriya kafin kuma mu yi bayani dangane da yacce ake so Dangote ya je Nijar domin su ƙulla alaƙa da kuma harkar kasuwancin ɗanyen man fetur, duk da ita ma Nijar ɗin tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu arzikin manyan man fetur. Tun da fari dai Dangote ya gina wata babbar matatan man fetur a Najeriya, wanda aka yi masa alkawarin cewa idan har ya kammala gina wannan katafariyar matatan man fetur, to Najeriya za ta rinƙa bashi ɗanyen mai yana tacewa sannan yana saidawa. Sai dai Dangote ya yi alkawarin cewa zai saida man shi da sauƙi fiye da yadda Najeriya take saidawa. Hakan ne ta sa Dangote ya faɗa a hannun azzaluman Najeriya, inda su kuma suka yi ƙulla-ƙulla aka hana wa Dangote man fetur. Dangote dai ya kashe sama da dala biliyan 20 wajen gina wannan katafariyar matatan mai a ƙasarsa Najeriya don ya sama wa mutane aikin yi da kuɗin shiga wa ƙasar, sannan a sauƙaƙa wa 'yan ƙasa wahala da tsadar man fetur a Najeriya. Sai dai manyan masu iko da ƙasa, wato azzalumai a Najeriya, maƙiya Allah, sun hana wa matatar man fetur ta Dangote aiki ta hanyar daƙile duk wata hanya da ya ɗauko na fara aikin da kuma ƙaƙaba masa sharri iri-iri a Najeriya. Wannan duk saboda idan har aka fara aikin, kuɗaɗen da suke samu ta hanyar haram wajen shigo da mai daga ƙasar waje zai tsaya, domin kuwa Dangote zai rinƙa siyan man yana sayarwa a ƙasar da sauƙi. Sannan wasu sun nemi dole sai ya ƙara wasu kuɗi a kan yadda ake sayar da ɗanyen mai kafin a fara bashi, ma'ana sai ya siya fiye da yadda suke sayarwa a wajen ƙasar Najeriya. A baya har Dangote ma ya yi tunanin rabuwa da ɗanyen man fetur ɗin Najeriya, ya zaɓi ya fara shigo da man daga ƙasashen waje, duk saboda munafurci da mugunta da ake yi masa a Najeriya. Mutum ne da yake da damar gina wannan katafariyar matatan man fetur a ko'ina a duniya, amma sai ya zaɓi ya gina a ƙasarsa Najeriya, amma kuma azzaluman ƙasar Najeriya sun hana ƙasar amfana da wannan ma'aikatar man fetur da Dangote ya gina. Wasu maganganu a jiya da Dangote ya yi a jiya da ya ba wa mutane tausayi ƙwarai da gaske, ya ce a yanzu fa shekarunsa 67, saura shekaru 3 kacal ya rage ya cika shekaru 70 a duniya. Lokaci kaɗan ya rage mai ya koma ga Allah, a cewar Dangote. Sannan idan na mutu ba za a binne ni da komai ba daga cikin abin da na tara, in ji Dangote. Don haka ba ni da asara ko kaɗan. Da ya ga ba yadda ya iya da azzaluman ƙasar, sai ma Dangote ya ce ya haƙura da wannan matatar man fetur ɗin, amma idan Najeriya za su iya siya, su siya su ba shi kuɗin da ya kashe wajen gina wannan matatar man fetur. Dangote dai ya daga ƙarshe Dangote ya buƙaci a bashi kuɗin da ya gina na wannan matatar man fetur ɗin ya siyar wa Najeriya ya huta. Da suka kasa gyara tsofaffin, ita Najeriya da ta kasa gyara tsoffin matatun man fetur ɗin ƙasar da suka lalace shekara da shekaru. Akwai wani gwamna a Najeriya da ya fallasa wata tuwa-tuwa da suke yi, ya ce dukkanin matatun man fetur ɗin Najeriya guda huɗu idan aka haɗa su ba su kai girman na Dangote guda ɗaya ba. Sannan amma kuɗin da aka kashe wajen gyara matatun man fetur ɗin ya fi kuɗin da Dangoten ya kashe wajen gina nasa, amma har yanzu a durƙushe suke, ba sa aiki. Sannan kuɗin amma an jima ana fatan matatar Dangote ta fara fitar da mai saboda dole zai yi sauƙi kuma dala za ta faɗi ƙasa warwas saboda mafi yawan neman dala da ake yi a Najeriya. To sai dai har yanzu azzaluman ba su ce komai ba, an bar Dangote da matatan man fetur. To amma a jiya Dangote ya yanke shawarar cewa zai fara siyo man fetur daga ƙasar Ethiopia da kuma ƙasar Brazil. To sai dai waɗansu sun fara ba wa Dangote shawarar cewa Ya je Nijar ya tattauna da gwamnatin mulkin soja a Nijar, ko Allah zai sa su daidaita su fara saida masa da ɗanyen man fetur yana tacewa yana saidawa, wataƙil ya samu sauƙin wannan zaluncin da ake yi masa a Najeriya. A nan muke so da ku ba mu ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna ganin ya dace Dangote ya nemi gwamnatin mulkin sojin Nijar ta saida mai da mai, ko kuma kuna ganin in ya buƙata ba za a saida mai ba? Allah ya samu dace, amin summa amin.